Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina. To suna ta raha suwa ta taimaka mishi dan watsa ruwa. Ta fito ta bar shi ya alwala a nan ɗakin yin sallah. Yana cikin yin sallah sai ga kiran wayar ta Hasina. Jabir gaban shi ya faɗi. Yana so ya dan waiga ga idan Zubu na kusa da wayar, haka nan zuciyar tashi ta bashi ta Hasina ce. Sai ya dabarbarce Zubaida kam hakan sai ta ji bata son garin mai kiran, tunda Jabir ya fara mata ɓoye ɓoye, bata son zura kanta a cikin al'amarin shi. Tana gefe yanda ya ko me zai biyo baya dai ba zai shafe ta ba, shi ya sanya ma ko motsa daga inda take ba ta yi ba. Dan ya tabbatar da cewa bata saka mishi ido akan al'amuran shi ba, aje a hakan tunda haka ya zaba. Da sauri ya sallame sallar ya juye ya soke wata siririya ajiyar zuciya. Ganin hankalin Zubairu na ga wayarta, shi kuma tashi na saman miro. Bai ko tsaya yin wata addu'a ba ya miƙe na gaban miro yana faɗa. Mu je ki ba mu abinci da yara na. Ni da ciki na tuni yake ta kiran Ciroma. Ta ɗan yi murmushi ta aje wayar ta miƙe tana faɗa. Mu je to, dama kai nake jira, ya nuna mata hanya. Je ki sallami yara, yanzu zan fito. Bata ja ba ta zura takalminta har za ta fice da wayar, sai kuma ta kunna record ta ɗan matsar da fillo. Aje wayar ta fice ta bar mishi ɗakin. Ba dan komai ta haka ba, so take ta tabbatar da zarginta. Idan ta tabbata, ita ta san matakin da za ta ɗauka wanda ya dace. Ta daɗe tana ɗan saƙa ADM nan dai tun cikin wani fim na Indiya da ta taɓa gani an yi abin, bata ɗauki abin zai mata amfani ba sai ɗazun, tana kuma fatar haƙarta ta cimma ruwa. Tana fita Jabir ya saurin danna fawa na wayan ya fidda fim ɗin, sai ga miss call ɗin Tasina har biyu. Idan dafe kanshi a fili ya furta, yaron nan so take ta kashe min aure wallahi. Har zai fita lock ɗin sai kuma ya tuna fushin da Tasina za ta yi, dama ga yanda suka yi da ita, sai danna namba ɗinta. Aira ce ta turo ƙofar sanye da kayan Islamiyya, bakin ta ɗauke da sallama. Ya saurin juyowa dan jin ba Zubaida bace ba ta shigo ba. Idan dago yana kakkaɓe hannun shi duba Aira da ta tsaya daga bakin ƙofa tana faɗin. Abba, mun shirya fatin ɗazun. Yana ɗan sosa iya ce, sai kuka ci abincin ku kaɗai ba ku jira ni ba ko? Mu je, ni ma akwai abin da ya tsaida ni. Mu je in sauke su sai in dawo in ci nawa. Ta juya ba bayan ta yana jinjina shi umancin mace. Yanzu daga ɗan barin kira ta shayar lokaci ya ja raka ya ja ɗan tsaki. Aira ta jiyo sanin abban nasu ba mai son tsaki ba ne ba, abin mamaki kuma shi yake yi, ba ta ce komai ba har suka ƙarasa falon. Zubairu na ɗan kishingiɗe saman tirisita, hannunta riƙe da remote tana canza tasha. Kallo ɗaya ta yi mishi ɗauke kanta. Ya ƙaraso da saurin shi yana faɗa. Kai na bisa wuya na, na bar ku kuna jira na. Ta yunkura daga kwanciyar da take yi tana ɗan ƙawata fuskarta da murmushi. Ganin tana murmushin ya ƙaraso shi ma yana murmushin. Har ya buɗe baki zai magana ta nuna mishi hanyar dining. Ta kamo hannun Jawad da ke sanye da uniform, shi ma ya ce, aboki, kuka ci abinci ko kuka ƙyale ni ko? A'a ba mun ji mun ta jiran ka ne sai kawai muka ci, kaga za mu makara a Islamiyya. Jawad ya bashi amsa ya gyaɗa kai. Eh haka ne, mu je in sauke ku sai in da in ci abincin na nima ko? Tana dai ta kallon su ya juye ce, madam, bari in sauke yara please in dawo, ki dan shirya mini wani a flax, zan je duba wani abokin mu dan Potiskum da ke nan FMC, bai da lafiya ne. Ta dan waro idanu kaɗan ta ce, subhanallahi, Allah ya bashi lafiya. Ya ce amin, kuma wallahi babu kowa a gunshi, ina ji ma zan dan kai dare, idan na dawo na fita saboda babu kowa gunshi kafin wani nashi ya iso ko kuma a sallame shi. Ta gyaɗa kai tare da miss fatan dawowa lafiya, babu wani ne na ɓacin rai ko canjin fuska tare da ita. Suna ficewa daga falon ta saki murmushi kurin tana jinjina rainin wayan Jabir. Amma ba ta da tabbacin ko ba gaskiya ya faɗa mata ba. Tana jin tashin motar shi da rufe gate ɗin da yayi, ta yi saurin nufar ɗakin. Kai tsaye ta nufi gado inda ta ajiye wayar saman fillo. Ta kunna, har yanzu record ɗin na ci gaba da tafiya. Ta yi saurin tsaidawa, gaban tana faɗuwa ganin tsayin lokacin da record ɗin ya ɗauka. Sai da ta daidaita natsuwar ta sannan ta danna wa record ɗin play, ta rumshe idanu a natse. Tana jin tashin muryar Jabir da sai maganar ta yi sama sai kuma ta yi ƙasa cikin slow. A haka dai ta dinga saurare tana jin yadda bugun zuciya take wani irin racing. Jikinta ya ɗauki rawa jin wai yarinyar Jabir ɗin ta zo unguwar nan ɗazun. Ta dai daure tana sauraron yadda Jabir ke wani koɗata da zuzuta ta, ta cije baki kamar ta jefar da wayar. Zufa na faman feso mata, bata ƙarasa jin record ɗin ba ta ji ƙarar buɗe gate. Ta miƙe tsaye da saurin, jikinta ko ina na rawa. Ta sani idan ta ce Jabir zai iya canza halitta farar ɗaya ta yaudara kanta, amma bata tunanin cushe ƙwaƙwalwa kan Jabir da rashin dogon tsinkaye shi ya kai har haka ba. Ashe duk yinin jiya yana gun mace har dare, ita ko tana nan ta ɗaga hankalinta akan tunanin ko yana lafiya. Bata san da ya turo ƙofar falon ba ya ƙaraso ɗakin ba, sai jin sallamar shi ta saurin tsaye da record ɗin ta tana daidaita nutsuwarta, zufa bata daina keto mata ba. Ya ƙaraso yana faɗin, lafiya? Ta ɗan dabarce kaɗan tana ƙoƙarin tausar zuciyarta kar ta danna mishi muguwar ashar. Ta lalubo yaƙe na dole ta ce, ciki na ke ta murɗa ma tun fitar ku na shiga toilet kuma gudawan bai zo ba. Ya kalar tausayi ya matso da ita jikin shi yana ɗan dafa goshinta yana faɗin, iya matar Jabir, sannu, ko za mu je asibiti ne?
Ta ɗan langabar da kai ta daina ƙure Jabir, ta daina ƙure Jabir, dan da ne tsaf sai ta bi shi ko dan ta ƙure shi. Ai ya ce abokin shi na asibiti, da sai ta ce su je asibitin da abokin yake ta ga likita, sai ta biya ta gaida aboki, amma ba za ta bi shi ba. Tana buƙatar space ne, tana son ta keɓance kanta, ta yi dogon nazari ta fidda kanta daga shakku da kuma shakulatan ɓangaro da Jabir ke da tunaninta da kuma lissafinta. Ta ɗan ya matsa fuska kaɗan ta ce, "A'a, ba sai mun je asibiti ba, mu je ka ci naka sai in shirya maka na zuwa asibitin. Kaga da normal nake jina da sai in bi ka mu dubo shi ko?" Idan daga ka faɗa yana kama hannun sannan ya ce, "Kya je gobe idan kin je relief, zuba mana abincin guda ɗaya, idan na je can sai in ci. Ina hanyar dawowa daga kai yara makaranta sai da likitan da ke kula da shi ya kira ni. Kin ga idan na tsaya cin abincin nan zan ɓata lokaci." Haka ne, ta bashi amsa a gajarce, ta fice daga ɗakin zuwa kicin dan ta shirya mishi abincin. Wayar tana hannunta, tana son ta kunna record ɗin dan ta ƙarasa sauraro, bata kuma son ta ji abin da zai sa ta kasa control ɗin kanta. Dole ta ajiye wayar a falo ta nufi kicin ɗin dan ta shirya mishi abincin. Tsaf ta shirya mishi abinci a wani ɗan madaidaicin basket, ta fito a falon ta iske shi. Ya ci milikin shadda da brown ɗin hula da takalmi brown. Ɗinkin ba ƙaramin kyawu ya mishi ba. Ya kafa hula sai bulala ƙamshi yake. Yana tsaye ya wani basar ta ƙaraso, duk da irin mashin da take ji yana cikar mata zuciyarta. Ta je kwandon tana jifa shi da murmushi a hankali ta ce, "Kyan wankan na ce dukan shi na Zubaida ne, da na siya na biya. Dan saurayi na, kaga haɗuwar da kai kuwa?" Ta riƙe haɓa ya kuma turo hula gaban goshi na faɗa, "Da gaske na yi kyau?" Ta gyaɗa kai. "Gaskiya baki zaki biya ba, ni ne zan biya wannan yaban da kika yi mini." Ya zura hannu aljihu ya damƙo kuɗi, bai ko ƙirga bai ce, "Ki sa a jaka hajiya ta. Wanka kuma kin biyo ni bashi shi, ke ma zan miki naki in zauna a gida har sai kin gaji da kallo. Har sai kin ce Jabir tashi haka nan." Suka yal'yale da dariya suka jero. A tare bayan ta karɓi kuɗin tana jero mishi addu'o'i na ta amsa da amin. Har bakin parking lot ta raka shi, tana tsaye har ya fice daga gidan. Sauke ajiyar zuciya ta juya don komawa ta cigaba da sauraron record ɗin. Kafin ta ƙarasa saurari sai da ta ji kamar ta kwaɗa wayar da ƙasa. Bata ida daskarewa ba sai jin cewa abincin nan da ya saka ta shirya wai budurwar zai kai mawa, kuma a can za su haɗu su ci. Ta ciji yatsa ta yi kwafa, jikinta sai rawa yake, amma bakinta bai daina ambatar sunan Ubangiji ba. A da wani lokaci sai ta ce da gangan Jabir ke faɗa mata abin da ke tsakanin shi da 'yan mata dan ta ji haushi ta haɗe zuciya ta mutu. Daga baya sai ta fahimci wani taimako ne Ubangiji ke mata, tunda har zai buɗe baki ya faɗa mata yayi budurwa, ga abin da ke tsakanin su. In sun samu saɓani ma da komai duk za ta sani, amma wani lokacin da ya juye ya daina faɗa mata sai abin ke niyyar saka zuciyar ta buga, dan gashi iri-iri ana niyyar cinta da yaƙi. Ba ta kuma da labarin yaƙin da bata san abokin shi ba, bare tana jin makamai balle ta tanadi makamanta. Da da ne tsaf zai faɗa mata wance ta ce za ta ci abincin ki, wai ki bani in tafar mata da shi, amma a yau sai gashi ya ninke ta a baibai, wai abokin shi. Ta sauke ajiyar zuciya. Sai ta fara tunanin yadda za ta tarbi lamarin. Shin za ta yi irin na cikin fim ɗin da ta kalla ne ko kuwa za ta yi tata dabarar ne? Kallon farko a karan farko dole ne tana buƙatar sanin wace ce ta Hasina da ya je na ta ambata. Tana kuma buƙatar namba ɗin wayarta. Ba za ta kira ta ko ci mata mutunci ba, don haka da wasu matan ke ba ƙaramin zubarwa da kai daraja da mutunci ba ne ba. Sannan babu ruwan budurwan mijinki dan ya ganta ya ce yana son ta. So duk abin da kike ganin zaki mata, mijinki ya dace ki ma, dan ba za ta ɗauko kanta ta kawo kanta ba. Dole sai dai da yardar shi. So babu ruwanta da Tasina. Game ɗin da za su buga tsakaninta ne da Jabir, dole za ta kwanta abin da take ganin shi zai fashe ta. To bata bar ɗakin ba sai da ta tabbatar komai za ta yi abin ya kwanta mata a rai, sannan ta ajiye wayar dab da za ta fita daga ɗakin. Sautin ringin ya fara tashi daga cikin wayar tata. Ta da sauri don ganin mai kiran bakon namba ce, dan babu suna a jiki, kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma dab da kiran zai tsinke ta ɗaga. Aka feso mata huci ta saurin ɗauke wayar daga kunnenta tare da ambaton sunan Ubangiji, sai kuma aka fara dariya. Ta sukuti tana jin bugun ƙirjinta na ƙaruwa. Dariya bata tsagaita ba, aka kuma aka ci gaba kuma ba a fasa ba. Ta saurin katse kiran, tana lubi gefen gado ta zauna. Wani kira ya kuma shigowa. Har ta katse bata ɗaga ba. Ba a daina kiran ba, da ya katse sai wani ya shigo. Za ta danna wa number block kenan sai ga message ya shigo. Ta saurin yin scrolling ta shiga cikin message ɗin, still dai number ɗin ne da aka kira ta da ita, ita ce dai. Ga abin da saƙon ya ƙunsa. Ba buƙatar yi miki sallama, jakar mata. Gaskiya na yadda ke ɗin ba mace bace ba. Kuma baki dace da zama matar gwarzon mutum irin Jabir ba. In banda ke, wace jaka ce da ƙiƙiya za ta yi wa budurwar miji girki kuma har ki bashi lasisin zuwa mace tare? Amma fa ina miki godiya. Gani tare da shi ina ciyar da shi abincin cikin baki na, yana ciyar da ni nashi shi ma na bakin shi. Ba sai na faɗa ba, na san kin san Jabir gwarzo ne a fagen iya lafko. Ki adana shirmanki da Sallutancin ki zai miki amfani nan da kwanaki 14 masu zuwa. Rada zan duro gidanki a matsayin matar Jabir. Uwar gidansa kuma amaryarsa, dan ke baki kai matsayin amsa wannan sunan ba. Zaki fice kina ji kina gani, zaki bar min gida, dan na tabbata zuciya da idanunki ba za su iya ɗaukar abin da zaki gani ba. Ina baki shawara ki fara haɗa kayanki tun yau kafin lokaci ya ƙure miki. Ni ɗin ba ɓoyayya bace ba. Your bride husband to be, Tahsina Sharp. Tahsina ta maimaita sunan ya fa irga. Ta kuma ji kamar sautin kalaman da aka zana a labarin na amsa kowa a cikin kunnuwanta. Me ke faruwa ne? Sati 2 ta girgiza kai. Jabir ba zai mata haka ba. Ko da zai ɓoye mata neman auren shi, ba zai ɓoye mata har saka rana ba. A ce wai saura sati 2 a hakan ba zai yiwu ba. Ba ma wannan ba, wace ce wannan Tahsina? Me ta taka har haka ne? Kanta ya fara juya, ta dafe saitin zuciyarta da sauri tana ambaton sunan Ubangiji. Maza duk halinsa ɗaya ne, amma ta wani ɓangaren Jabir ya bambanta da su. Jabir ba zai mata irin wannan cin amanar ba. Take ta ji komai na ɗakin na juya mata, ta yi wurgi da wayar ta sulale ƙasa da ƙasa. Ba za ta yanke hukunci ba, dole ta ji daga bakin Jabir da idan ta tabbata da gaske kenan. Duk wani plan ɗinta kenan ya rushe. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta dinga maimaita, sai ta ji a hankali tsanani da zafin zuciya da take mata ya ɗan ragu. Ta fesar da wuci a hankali ta furta. Ba zan mutu ba Jabir. Ko da halayyarka ta canza daga san da na ma, ba zan taɓa butulce Ubangiji ba. Na daga manyan ni'imomi da ya min ba. Ta ɗan rufe idanunta tana tariyo abin da text ɗin ya ƙunsa. Jikinta ya sanyi ƙalau, bakinta har wani ɗaci-ɗaci yake mata. Ƙarfe 6 saura yaran suka dawo daga Islamiyya, da ɗakin da suka nufo suna ƙwalla mata kira. Ba kaɗan ba ta yi duwar ya ɓoye abin da ke ranta ba. Ta tarbi yaranta suka ɗan yi firar Islamiyya, kowa ya bi ta karatunsa, sannan ta kaɗa su, kowa ya je cire uniform ɗinsa. Ya firar da ta yi da yaran sai ta ji wani sashi na damuwarta ya yaye, har ƙwarin gwiwarta ya fito. Ta ɗaura dina ta ja kaya. Ta fito suka shiga kicin ita da Aira suka fara haɗa abincin dare, suna yi suna fira. Ba su ƙarasa ba aka kira sallah, ta rage wutan suka fito, kowa ya tafi zuwa yin sallah. Ta daɗe akan dadduma tana addu'a akan neman zaɓin Ubangiji a cikin dukkan lamuranta da namijinta. Ta kuma roƙi Ubangiji ɗauke shi da tallafin shi akan abin da ke shirin tunkararta. Ta tabbata idan ta tabbata da gaske aure Jabir zai yi, ba ta da tsimi bare dabara, sai dai kuma zuba sarautar Ubangiji idanu ta gudun ruwan shi. Bata manta da mijinta da 'ya'yanta a cikin addu'ar ba. Allah ya tsare mata su sharrin mai sharri da duk wani abin ki. Haka ta koma kicin din domin ƙarasa girkin, bakinta bai daina ambaton Ubangiji ba. Ta tabbata ko tana da abin yi, dole sai ta jira ta ji daga Jabir din, amma ba za ta yi mishi magana ba, za ta bari ta gani idan da gaske ne sannan. Yau ma haka suka ci abinci su ita da yaranta, har lokacin kwanciya suka tafi suka kwanta. Duk da suna ta mata ƙorafi sai abban ya da za su kwanta, haka ta tashi ita ma ta kashe komai na falon ta rufe ɗakin ta tsaf ta shirin baccin ta. Bayan ta ɗauro alwala ta haye gado tana jiran dawowar shi, ta ji kuma yau da me ya zo mata. Misalin ƙarfe 11:47 da ta yi sallama cikin ɗakin ta. Yana shigowa ɗakin ɗauki ƙamshin turaren da san bata san shi da shi ba. Asali ma turaren na mata ne, kuma ta sani san baya taɓa mata turare ko da ɗanɗana ƙamshi, amma abin mamaki ina ya samu turaren mata. Ya shigo cikin ɗaki yana haska da fitilar wayar shi yana faɗin, matar Jabir, ko har kin gaji da jira kin yi bacci? Ta yunkura a hankali ta miƙe zaune tana faɗin, wa ya ba uwar gidan Jabir ikon rintsa bayan bata ji shi a kusa da ita ba? Kai ma ka san ba zan iya ba, sannu da dawowa. Ya wata doguwar hamma yana amsa da, yawwa wallahi na gaji, na sha jigila. Sai goma da wani abin yan uwan shi suka iso, na ɗauko su daga tasha. Na kai su asibiti, na satilin komai a hannun su, sannan na taho gida. Na gaji wallahi. Eh ya san to Allah ya ba da ladan zumunci, ya mai jikin? Da sauƙi sosai, ya naki jikin? Ta dube shi da mamaki. Dama bai manta cewa cikin ta na mata ciwo ba, amma ya kasa ɗaga waya ya kira ya jiya take. Lallai Jabir ya canja, canji kuma mai ban mamaki. Kaɗan ya matsa fuska kaɗan ta ce, jiki kam da sauƙi, ya ka baro mai jikin? Yana cire hula kan shi bayan ya ɗan matsa gaban miro ya ce, da sauƙi kam, Allah dai ya ƙare mu da lafiya. Kila ma gobe za a yi mishi transfer zuwa asibitin garin su, dan brother shi ɗaya ne ya zo da wani abokin shi na can. Tana taya shi cire kayan jikin shi cike da jimami ta ce, wai Allah, to wai me ke damun shi ne? Ya saurin duban ta yana ɗan dabarbarcewa ce, wala wai ciwon koda ne, abin ma har yayi chronic wallahi. Duk da ta san ba gaskiya faɗa mata ba, sai ta kalar jimami ta ce, wayyo mutane babu lafiya, Allah Ubangiji ya tashi ka faɗa. Amin ya rabi, ya amsa. Har zai shige toilet tana ninke rigar da ya fidda ta ce, kaga irin wannan taron ne kwanaki na ta nacin kasuwa mun kace kai sam kamshin bai maka daɗi ba. Gashi nan ka gogo shi a rigar ka kuma yau. Yogo da sauri na wurin idanu, turare kuma? Oh wallahi shin kayan da suka taho mashi da su ne suka sako shi. Shi ma sai da ya ce ba nashi ba ne ba, ashe matar ta sako shi. Kila ruɗewa ta lokacin, amma sai da na ɗan fesa na ji kamshin mai daɗi.
Yana gama faɗar haka ya yi wuf ya faɗa toilet. Ya danno ƙofar gudun kada ta kuma jefo mishi wata tambayar da bai san yadda zai kare kanshi ba. Ita abin ma sai ya so bata dariya. Kowa ya je inda ya shiryo magana nan ya san ba wai magana da za a ɗauka bacci ba. Sai kawai ta basa tana kuma jimamin wannan sauye-sauye na halayyar Jabir. A ƙarya da ya koya da a ƙoƙarin kare kansa. Kafin ta fito ta wuce kicin, tun da yayi daren nan ba lallai ba ne bai zauna dining cin abinci ba, sai kawai ta haɗo komai saman babban tire ta kawo ɗakin. A kafet ta shirya mishi komai tana duke ya fito daga cikin toilet ɗin. Da alama wanka yayi dan sai goge kan shi yake da ƙaramin towel. Bata so ko kaɗan zuciya da kishi su ja ta fara zargin mijinta. Sai sanya ta masa ta kawar da wani shu'umin tunani da ya so ɗarsa mata a zuciyarta. Ya ɗan shafa mai ya zura jallabiya tana kallo ya hau kan dadduma ya tayar da sallah. Abin da Jabir ya daina bata mamaki. 12 ta kusa na dare, amma lokacin zai rama salloli. Aikin me yake sanda ake sallah? Jabir da ko yara baya barin su lokacin sallah ya wuce su bare ta ba tare da sun yi ta ba. Ƙasa ƙasa ta sauke ajiyar zuciya, ta nemi jikin gado ta ɗan lafar da kanta. Dauriya take yi mai amsa suna dauriya ba kaɗan ba a ranta yake a dagule. Ƙarfin hali kurum take, amma a yanzu za ta tabbatar da abin da yake faruwa. Ko ta samu abin da ya tokare mata ƙirji yake shirin hana numfashin ta sauka ya ida. To bayan shi kuma ya gama sallan ya taso ya dawo kan kafet ɗin. Matar Jabir ya ambata da sigar raya, ita ma sai ta murmusha kaɗan ta gyara zama. Wannan ne ya daidai da lokacin da za su yi magana, dan idan baka iya kama ɓarawo ba to shi sai ya kama ka. Ta gaji da tsallan baɗaken da yake yi, dole tana buƙatar sanin abin da ke shirin faruwa idan da gaske ne. Ta ce, mijin Zubaida, angon Hasina. Furt ya fi so abincin da ya dan ya fita a spoon zai kai baki, sai kuma ya kware. Take ya ci gaba da tare tsaf ta karanci komai a cikin 'yan sakanni. Bugun zuciyarta ya ƙaru, jikinta ya fara kyarma. Ta yi ƙarfin halin danne kyarma, ta tsiya mishi ruwa a glass cup ta miƙa mishi, ya karɓa ya kurɓa. Idanun shi sun yi ƙudur-ƙudur kamar kwarton da aka kama a ɗakin amarya. Sai da tarin ya dafa mishi sannan ya ce, sannu fa. Ya gyaɗa mata kai kurum, kan shi na ƙasa da wanda ta kasa tantance yanayin da yake ciki. Bai ce komai ba, ta daure da faɗin. Hidima har ta matso ma, to Allah ya tabbatar da alkhairi ya kawar da shi ya saka albarka a ciki. Yadda ta so riƙe muryarta dan ba ta haɗin kai kada ta fallasa ta, amma dole sai da muryarta ta yi rawa. Ya ɗago a rarrane yana duban ta, ta saurin kawar da idanunta akan shi gudun kada ya ga hawayen da suka cika mata idanu. Murya a cinkushe ya ce, Zubaida. Bata amsa ba sai ɗan waiguwa da ta ya ce, ki haƙuri don Allah idan kin ji babu daɗi. Na daɗe ina ƙuntata miki a hanyar fallasa miki tarayya ta da ƴan mata. Kin daɗe kina min halaccin danne kishin ki. Duk da kin faranta min ne, duk dan ki faranta min. Ni ke na sani abokin shawarata, sai aka ce mani ina ƙuntata miki. Abin da ya tsorata ni kada wata rana ki haɗi zuciya ki mutu. Shi sanya a wannan karan na zaɓen ɓoye miki dan ki cigaba da farin ciki, bana son tarwatsa miki farin ciki. Zubaida, ban san wanda ya faɗa miki maganan nan ba. Na so ni da kaina zan faɗa miki, amma idan na dube ki na ga kina cikin farin ciki sai in ji duk wani harsashi na ya tsiyaye. Ki kwantar da hankalinki dan Allah, wallahi Tasina ba ta da matsala, na tabbata kuma ba za ku samu matsala a zamantakewar da za ku yi a tare ba. Kada ki ɗauki maganar 'yan zuga, 'yan bayan fage masu baƙin ciki da zaman lafiyar da muke shimfiɗawa a gidanmu. Idan yana ta zuba yana ta zuba yana barin baki, san bai kula ma da cewa numfashin Zubaida neman ɗaukewa yake yi ba. Duhu ya mamaye ganinta, jiri ya fara jujjuya ƙwaƙwalwarta da tunaninta da duniyarta. Da ƙyar take ƙoƙarin ƙwato numfashinta amma yayi sama, idanunta suka rufe ruf, jikinta ya ɗauki kirma. Sai da ya ga ta fara mimmiƙewa sannan fahimci abin da yake faruwa. Ya gwalalo idanu, zuciyar shi na wani irin hantsilawa. Ya miƙe da sauri yana jijjiga ta, ina Zubaida ta yi nisa. Numfashinta ya zo wuya, sai dai wani irin farin abu da yake biyowa ta bakinta. Ta miƙe kamar gawa yana jijjiga ta yana ambatar sunanta. Amma sam bata ma san yana yi ba. Jikinta bai daina cira ba, idanunta suka ƙaƙƙafe, ya ɗora hannu a kama yana ambatar sunan Ubangiji. Haka ya ƙwallo da plate ɗin abincin da ke gaban shi a guje wuce tare domin ɗebo ruwa. Shaf ya manta ga ruwa ma a gefen shi a kwaf. Ya dawo da ruwan yana zuwa ya sheƙa mata su. Ruwan na sauka a jikinta ta ƙarasa mimmiƙewa, komai na jikinta ya saki, ta soke wata siririya ajiyar zuciya. Ya fara tattaɓa ta yana ambatar sunanta, amma sam babu amsa. Ya fusgo robar ruwan ya kuma tutula mata, sai ya ga bata motsi kwata-kwata. Ya kanga kunnuwan shi don ya ji numfashinta, sai ya ji duk san babu alamun rai a tattare da ita. Ya ja baya da sauri na ƙwalla mata wani irin mugun kira, Zubaida! Sai shi ma ya sulale a ƙasa. Daɓas ya zama yan bore yana rushewa da wani irin kuka kamar ƙaramin yaro. Kamar kuma wanda aka tsigara. Sai ya miƙe da sauri ya nufi miro yana faɗin, a'a la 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 Zubaida, ba haka muka yi ba, ba za ki mutu ba wallahi ki bar ni ina. Ya tsaya a gaban miro sai da ya rasa mai ma ya zo ɗauka a gaban miro ɗin, ya juya da sauri ya dawo inda take kwance. Ya rinƙwafa daidai saitin fuskarta yana tattaɓa ta fuskarta yana faɗin, tashi tashi don Allah Zubaida, wallahi wasa nake, babu wani aure da zan yi, kawai gwada ki nake.
Amma wallahi babu auren da zan yi. Haba, ni ɗin me kuma? Ni ɗin banza? Dole tashi kin ji, wallahi ba da gaske nake yi ba. Ya ci gaba da jijjiga ta, ya fice a hayyacin shi baki ɗaya, sai kuma ya kwasa da toilet ɗin, ya kandama ruwa a cikin wani ƙaramin botiki, yana zuwa ya kuma sheƙa mata ruwa. Hankalin shi ya ɗauku sam, bai ji ma sanda ta sauke ajiyar zuciya ba. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. To suna ta raha suwa ta taimaka mishi ɗan.